Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo, kashi na 30. Barka da jiki, Arman, cewar Malik Wasimuddin yana ƙarasowa cikin ɗakin. Arman ya yi murmushi yana amsa a ladabce. Da fatan ka ji sauƙi sosai. Eh, na ji sauƙi sosai. Shin ka yarda da hukuncin da na yanke a kanku? Arman ya dube shi, sannan ba tare da jayayya ba ya jinjina masa kai. Na amince 100%. Taimakon da ka mana kai da matarka da kuma mutanenka ba za mu taɓa iya biyan ku ba. Don haka duk abin da ka yanke a kanmu, mun aminta da shi. Malik Wasimuddin ya yi murmushi sannan ya dafa kafaɗinsa. Ni ma abin da kai wa matata ya sa nake jin zan iya yi maka komai a duniyan nan. Matsawar bai taka doka ko shari'a ba. Kai da abokanka kun cancanci fiye da haka. Yanzu dai yana da kyau ku shirya domin lokacin ɗaura auren ya gabato. Arman ya jinjina kansa. Malik Wasimuddin ya kuma yin murmushi sannan ya fita ya basa a ɗakin. Ivana. Cike da taka tsantsan ta saka kum a cikin gashin Ikra. Sannan a hankali ta shiga taje mata shi, yayin da Ikra ke zaune akan kujera. Sana kuma na zaune a gefe tana ta kallon irin gyaran gashin da Ivana ta mata. Har ma da kwalliya da ta yi musu su duka a fuskokinsu. Sai ta ga kamar an sauya musu halitta ne. Kamar yadda ta yi wa Sana gyaran kai cikin style irin na French braid, haka ta yi wa Ikra. Sannan ta ƙawata masa gashin nasu da hairpins masu kyau daga cikin kayanta. Lokacin da suka gama shirya gaba ɗaya su biyun kaya iri ɗaya suka sa, sai Ivana ta kasa bambance su. Masha Allah, wallahi kun yi kyau, har na kasa bambance kuma. Magana ta tuno musu da Asra. Hakan ya sa suka dubi juna suna jin babu daɗi na rashinta. Da Ivana ta lura da haka, sai ta ce bari ita ma ta je ta shirya. Ta silale ta bar 'yan uwan su biyu suna hira kan abin da ya shafi rayuwarsu ta baya, yayin da ita ma ta koma masaukinta ta shirya cikin bakar ball gown shirt da farar long sleeve tees. Ta ɗaure kanta cikin ponytail, sannan ta yafa mayafi a kanta. Bayan ta saka fararen canvas a kafarta, ta fito da sauri tana son shiga ɗakin su Eid domin duba lafiyar Arman. Da ta ja ta tsaya bayan da ta fito daga masaukinta sakamakon cin karo da ta yi da Arman da Adam. Arman ya tashi, shi ma har ya shirya tsaf cikin black lining trouser da farar basic tops, wadda ya ɗora baƙar leather jacket a sama. Ya saka wani baƙin footwear, yayin da Adam ke sanye cikin grey cargo trouser da farar shirt. Ya saka outlier shirt, indigo color, ƙafafunsa cikin farin mules shoes. Arman, ta faɗa mamaki kwance a muryarta, domin san bata zaci ganinsa ba. Ta ɗauka har yanzu bai farka ba. Farin cikin ganinsa ya sa ta rungume shi tana faɗin, yaushe ka farka? Ɗazu, ya ba ta amsa yana murmushi. Ta ɗago tana kallonsa. Kamar yadda kai alƙawarin samar mana da hanyar koma gida ka cika. Ka cika duka alƙawuran da ka ɗauka. Arman ya girgiza kansa. Zan iya yin fiye da haka domin ku. Adam na dariya shi ma ya rungume shi. Muna alfahari da kai. Suka furta kusan a tare. Sai suka yi dariya. A wannan rana suka kai ziyara Mamlakatul Afsa, yayin da ɗaurin auren sabon sarkin Mamlakatul Afsa wato Uwais bin Dakir ya gudana tare da amaryarsa Natila Diwan. Domin a halin yanzu ta riga ta watsar da duk wasu abubuwa da take a baya, kuma sai da ta warke nema ta je ta duba kogon Boka Mimar, inda ta iske gawarsa a cikin kogon, dan sai da Lek ya fara kashe shi, sannan ita ma ya far mata. Dan daga lokacin ta gane hanyar shirya, ta kama kanta wuri ɗaya. Shi yasa ko da Uwais da mahaifiyarsa suka zo mata da batun aurenta, ba ta yi musu ba, har ta kai ga an ɗaura auren a yau, wanda ya samu halartar baƙi masu ɗimbin yawa wanda ake gani da wanda ba a gani. Kuma a wurin bikin su Arman suka ga dattijan da suka fara haɗuwa da shi a farkon shigowarsu zamanin, inda yake sanar da su cewa shi tsohon wazirin Malik Dakir ne, wato mahaifin Uwais. Kuma sai a ranar ya sanar da su sunansa da suke son sani tun a wancan lokacin. Kamar yadda Malik Wasimuddin ya alkawari, bayan kwana 2 da shagalin bikin Malik Uwais, aka naɗa sabon sarki a Mamlakatul Jiyad, wato Eid bin Faqid. Jama'a da dama sun zo, sannan sun karɓi wannan sabon sauyi da aka musu, cike da fatan samun sauyi daga mulkin zaluncin da aka musu a baya. Malik Wasimuddin da Nim Sana, Malik Sa'id da Nim Ikra, Malik Uwais tare da Sultana Natila su ne tsaye a cikin ɗaki mai matuƙar girma a cikin masarautar Majdal, yayin da suke ban kwana da su Arman da suka shirya tsaf domin komawa duniyarsu. Arman, Sana ta kira. Arman ya amsa yana nufin wurin da take.
Tana murmushi ta kalli Malik Wasimuddin, wanda shi ma yake murmushi. Alama yi wa wani hadimi da ke wurin, wanda ke riƙe da wani abu da aka rufe da jan ƙyalle. Hadimin ya ƙaraso inda Malik Wasimuddin yake, sannan ya durƙusa a ƙasa ya miƙa masa abin da ke hannunsa. Malik Wasimuddin ya karɓa, sannan ya miƙa Sana. Yayin da Sana ta yaye jan ƙyallen, kyakkyawan takobin da aka ƙawata da azurfa ta bayyana a gaban Arman. Bayan azurfa da aka ƙawata takobin da ita, har wasu duwatsu masu mabambantan launuka aka saka a jikinta, wanda suka ƙara fito da ainihin kyawun takobin. Sana ta riƙe takobin da hannu biyu, sannan ta miƙa ta ga Arman. Kyauta ta musamman daga Malik Wasimuddin da Danim Sana zuwa ga Arman. Gaba ɗaya sai Arman ya kasa furta komai, farin ciki ya masa katutu a zuciya. Sai ya rasa taya ma zai karɓi takobin. Ya miƙa hannunsa na dama, kafin ya karɓa sai ya janye. Ya miƙa hannunsa na hagu, shi ma bai kai ga karɓa ba ya janye. Ya ja baya yana kallon takobin, kafin ya sake dawowa ya durƙusa gwiwarsa ɗaya a ƙasa, sannan ya miƙa hannayensa biyu. Danim Sana ta danƙa masa takobin. Na gode, na gode, na gode. Ya gode masa har sau uku, nan bai ma san wace irin godiya zai musu ba. Gufran yarinyar kirki ce, ka same ta ku daidaita, za ta dace da tsarin rayuwarka. Faɗin Sana tana murmushi. Mamaki da kunya suka kama shi lokaci guda, domin bai san wani ya san cewa akwai burbushin birgewar Gufran a zuciyarsa ba. Dan bai taɓa faɗa ba, bai ma bari kansa ya tabbatar da hakan ba. Ivana, da Nimsana ta kira ta. Da sauri ita ma ta matso, idanta na sheƙin murna. Da Nimsana ta karɓi wasu tufafi irin na zamaninsu masu tsada da daraja a hannun wata baiwa, sannan ta bata. Ita ma a fili ta nuna tata murna, domin har sai da ta rungumi Sana tsaban murna. Yayin da Sana ta ba Adam kyautar wani littafi na tarihin masarautun zamanin, wanda ta ce kakanta ne ya rubuta shi da hannunsa. Shi kansa ya yi farin ciki da kyautar da aka yi masa kuma ya yi godiya sosai. Kafin suka yi sallama da Idda Natila da Uwais. Idan kin koma gida, ki ba wa Uwais labari na. Cewar Uwais ga Ivana yana murmushi. Ita ma martanin murmushi ta mai masa, sannan ta ce da yardar Allah zan tabbatar da haka. Uwais ya jinjina kansa, sannan a hankali ya ɗago wata sarewa mai matuƙar kyau ya miƙa mata. Fatan nasara. Ivana ta yi murmushi mai faɗi, mai sauti, wanda ya bayyana da haƙwaranta, sannan cike da zumuɗi ta sa hannu ta karɓa. Na gode sosai. Kuma sai ku tafi ba tare da kun min sallama ba? Gaba ɗaya suka kai dubansa kan ƙofar ɗakin, yayin da dattijo Waziri Ilman ke tsaye, fuskarsa ɗauke da murmushi. A hankali ya tako har zuwa inda suke, sannan ya saka su a gaba su uku yana murmushi. Mun gode da samuwarku a wannan zamani. Zuwanku gare mu albarka ne, domin a dalilin ku abubuwa da dama sun sauya. Da fatan abubuwan da suka faru a gare ku a wannan zamanin za su zama darasi a gare ku a zamaninku. Insha Allah, cewa Arman yana murmushi. Da haka kuma suka ɗauki jakunkunansu, suka juya suka nufi ƙofar da aka sha baƙin gumurzu a kanta. Ƙofar da aka yi yaƙin ban mamaki a kanta. Ƙofar da Malik Changaz ya mutu ba tare da ya cika burinsa na shiga cikinta ba. Ita dai wannan ƙofa, ita ce Allah ya sa su ne za su amfane ta. A gaban ƙofar suka tsaya, sannan Arman ya kai hannu ya ciro sarƙar da ke wuyansa. A hankali ya saka mukullin da ke jikin sarƙa a cikin ramin mukullin. Ya murɗa a hankali, ƙofar ta ba da sautin da ke nuna cewar ta buɗu. Sai da Arman ya ɗaga kansa ya juya ɓangaren damansa ya kalli Ivana, sannan ya juya sashen hagunsa ya kalli Adam. Kana ya juya ya kalli Uwais, Natila, Sana, Wasimuddin, Ikra, Id tare da Waziri Ilman, waɗanda ke murmushi tare da ɗaga masa hannaye. Hakan ya sa su ma suka ɗaga masa hannayensu. Sannan Arman ya kuma fuskantar ƙofa. Ya sauke numfashi kafin ya sa ƙarfinsa ya janyo ƙofar baya. Wani daji mai matuƙar kyau da suka tabbatar da cewar Bavarian Forest ne ya bayyana a bayan ƙofar. Arman ya zare makullin jikin ƙofar, sannan ya kai hannu ya riƙo hannun Adam, kana ya riƙe na Ivana. Suka dubi juna a tare, kafin suka fara taka a tare suka shiga cikin ƙofar. Kuma suna shiga, haske ya cike ganin kowannensu. Bavarian Forest, Germany. Kukan tsuntsaye ne ya karaɗe ko'ina yayin da hasken rana da ya fara ɗaga ya sauka akan fuskar Ivana. Hakan ya sa ta motsa kafin ta buɗe idonta a hankali, ta sake mayar da idon nata ta rufe. Lokaci guda kuma ta sake wangale idon nata, sannan ta tashi a firgice. Tashin da ta yi sa Adam da ke kusa da ita ma ya tashi, yayin da ita kuma ta tashi Arman.
Gaba ɗaya sai suka tashi suna ta dube-dube. Bavarian Forest, cewar Adam yana kallon inda suka aje motarsa a daren rana da suka shigo cikin dajin. Haka yasa ya nufi motar da gudu, su ma sauran suka biyo bayansa. A jikin motar suka tsaya, yayin da suke ta kallon wurin kamar baƙonsu. Guys, mun dawo! Cewar Arman, murna fal fuskarsa. Shi ya fara zubiya a ƙasa ya sujudu shukur, su ma sauran suka mara masa baya. Sai da suka miƙe ne kuma suke ji da ganin komai kamar mafarki, kamar a cikin ƙiftawar ido komai ya faru. Daga ƙarshe dai gashi mun dawo zamaninmu, cewar Ivana hawayen farin ciki na zubo mata. Kafin ta rungume Arman, shi ma Adam rungume shi suna gode wa Allah. Kamar mafarki, kamar ba gaskiya ba, faɗin Adam da shi ma haka tunaninsa ke bashi. Sai dai raunukan da ke jikunansu sun ƙaryata kasancewar hakan mafarki. Sannan kayan da Danin sana tare da Malik Wasimidin suka ba su kyauta, su ma sun tabbatar musu da cewar ba mafarki suke ba. Arman ne ya ɗauko wayarsa a cikin jakarsa, sannan ya buɗe ta. Take ya ga sabis ya dawo kan wayar. Sannan ya duba date, cike da mamaki ya kalli abokansa. Adam, nawa ga wata muka zo dajin nan? Adam ya yi shiru cikin tunani kafin ya ce ranar 6 ga wata ne ƙarin shekararka, kuma a ranar muka iso Ragen. Washe gari ranar 7 ga wata muka je muka siyayya ni da Ivana. 8 ga wata muka shigo dajin nan. Muka kwana ɗaya, ranar 9 ga wata kuma muka shiga wancan zamanin. Arman ya ɗaga kansa yana girgizawa, sannan ya furzar da huci. Me ya faru? Kasa amsa Ivana ya sai wayarsa da ya miƙa mata. Ta karɓa ta duba date ɗin. 9 ga wata har yanzu. Kenan rana ɗaya muka je muka shafe watannin nan biyu a can zamanin? Sannan a ranar muka dawo nan? Ivana ta tambaya, lamarin na ƙara ɗaure mata kai. Abin zai yi wuya hankali ya ɗauka. Jin dirin motoci yasa suka kalli inda wasu motoci kusan biyar suka shigo dajin, ɗauke da tambarin hukumar masu kula da dajin. Motocin suka tsaya yayin da mutanen da ke ciki suka firfito, cikinsu har da Hans da shugaban kamfaninsu. Da sauri suka iso inda suke tsaye, sannan suka shiga tambayar su lafiya. Ku kwantar da hankalinku, muna cikin ƙoshin lafiya. Bai kamata ku biyo wannan hanyar ba, domin a halin yanzu an daina shigowa dajin nan, don akwai cita a cikinsu. Mun gode Allah da dai bai cutar da ku ba. Cewar ɗaya daga cikin masu kula da dajin. Arman, Adam da Ivana suka haɗa ido, dariya na son kama kowannensu, domin abin dariya ma ya basu. A daddafa suka yi da suka ƙara kwana ɗaya a cikin garin Regen, domin su Hans ba su bar su ba, sai da suka kai su asibiti aka duba lafiyarsu. Haka Arman ya kwana idonsa biyu, domin ya ƙagu gari ya waye su bi jirgi su koma Dubai, don ya je ya sadu da ahalinsa, ya nemi yafiyarsu, sannan ya bi hanyar da suke son ɗora shi a kai. Kana je musu da wannan daddaɗan labari na samun lafiyar idonsa. Washe gari suka shirya tsaf, sannan suka bi jirgin zuwa ƙasar Dubai. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci jirgin su ya sauka a ƙasar Dubai. Lokacin da suka samu damar fitowa daga jirgi, suka ɗibi jakunkunansu suka nufi cikin terminal domin ɗaukar sauran kayansu. A wurin ɗaukar jaka ne Adam ya sauyi da wata, kuma bai ankara ba sai da suka kusa barin terminal. Sannan ya ankara ta hanyar karanta sunan mai jakar, Khadija Sabi'u. Shi ne sunan da ya gani a jikin jakar. Da haka ya tsaye da su Arman tare da sanar da su cewa wannan fa ba jakarsa ba ce. Da haka suka taimaka masa wurin duba mai ɗauke da irin jakarsa. Shi ne ya hangi wata budurwa tsaye a jikin wasu kujeru tana amsa waya. Duk da ta ba su baya, ya lura da jakar da ke tare da ita tasa ce. Da sauri ya nufe ta ɗauke da tata jakar. Yana isa bayan ta ya tsaya tare da furta marhaba. A nutse kyakkyawar farar bafulatana ta juyo ta dube shi. Wayar ta kara a kunnenta, alamun bata gama amsa wayar da take ba. Wannan jakata ce, ya nuna mata jakar da take ɗauke da ita. Cikin muryarta mai sanyi ta sallami wanda suke wayar da shi, sannan ta duba jakar da Arman ke tare da ita, ta kuma kalli wadda ke wurinta. Ka yi haƙuri don Allah, ban lura ba ne, ta faɗi cikin harshen Turanci. Ba komai, shi kuma ya mayar mata da Hausa, dan ya ji tana magana da Hausa sanda ta sallami wanda take waya da shi. Baki buɗe cike da mamaki ta dube shi. Kai Bahaushe ne? Ban yi kama da su ba ne? Sai ta girgiza kai tana murmushi. Kawai dai da kamun magana da farko ban ɗauka cewar kana jin Hausa ba. Ni Bahaushe ne daga Najeriya. A wani gari kake a Najeriya? Asalin iyayena 'yan Zamfara State ne, amma ni ana aka haife ni. Adam, ka samu jakar ne? Ivana da ta ƙaraso inda suke ta katse masa magana da suke. Hakan ya sa suka dube ta.
Kafin kuma ta dubi da ke tare da Adam ɗin. "Ga jakarki," cewar Adam yana ba ta tata. Sannan ita ma da fara'a ta miƙa masa tasa, ta masa sallama ta basu nan tsaye. Ivana ta doki cikin Adam da bayan hannunta tana ɗaga masa gira alamun tambaya. "Shu, ko ka faɗa ne?" Adam ya mata wani kallo na da Allah dube ki. Kafin ya bata amsa, Arman ya dawo wurin shi ma. "Ba za ka faɗa min ba?" Ta kuma tambaya. Sai ya kalli Arman. "Arman, dan Allah ka fahimtar da wannan. Ni na wuce, ma haɗu daga baya." Yana gama faɗin hakan ya ɗauki jakunkunansa ya gaba. "Za ka yi bayani ne, kuma shi ma Arman ɗin zai zo ya bani labarin wata mai suna Gufran." Irin kallon da Adam ya mata, shi ma Arman ɗin ya mata. Sannan da sauri ya ɗauki tasa jakar suka bar ta a nan. Mamaki ya kama ta, ita ma sai ta ɗauki nata kayan ta biyo su tana musu tsiya. Lokacin da suka fito daga terminal, sai da suka tsaya suka shaƙi iskar da ake a gari yadda ya kamata, wadda ke sanar da su cewar sun yi kewar gida, kafin suka rabu akan za su haɗu daga baya. Kowa tasi ya shiga domin zaƙuwa da ɗaukin saduwa da ahalinsa, ba zai bari su haɗa mota ɗaya ba. House number 34, Street 12, Almankul, Bur, Abu Dhabi, Dubai. Mama na zaune a falo tana karatu aka danna doorbell. Da haka ta ajiye Ƙur'anin da ke hannunta, sannan ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe. Ja da baya tai tana bin Adam da kallon mamaki, domin ba ta yi zaton dawowarsa a 'yan kwanakin nan ba. Su da suka ce za su yi mako guda, sai ga su sun dawo cikin kwana 4. Adam ya shigo cikin falon, sannan ya ajiye jakunkunansa a ƙasa, yana bin mama da kallon kewa, domin a baya ya fi da rai da tsammanin dawowarsa gida. Hannayensa ya sa ya rungume mahaifiyarsa, cikin alamar da za ta nuna mata cewar ya yi kewarta matuƙa. "Kai, me ya faru?" Ta tambaya sanda ya sake ta ta ga yana zubar da hawaye. "Na yi kewarki, mama." "Ba na son sakarci. Shi ne kawai ɗauki ƙafa ka dawo cikin kwana 4 kawai? Kuma da mata mu da kai. Shi ne kuka haɗa baki kuka gudu da Arman ba tare da sanin iyayen shi ba ko?" Shiru kawai yana kallanta yayin da take masa faɗa. Kawai sai ya sake rungume ta, don ya yi kewar muryarta, ya yi kewar wannan faɗan nata, ya yi kewar komai, komai da ya shafi gida da ita kanta maman ya yi kewarsu. House number 106, Street 14, Jumeirah Bay Island, Abu Dhabi, Dubai. Cike da kula Gul take miƙa Ummi ruwa a kwaf, sannan ta miƙa mata ƙwayar maganin da likita ya rubuta mata, don har yau jikinta bai yi sauƙi ba na rashin Arman. Kwana 4 kawai, amma duk ta bi ta fita hayyacinta. Zaune suke gaba ɗaya a falo, yayin da Abi ke lallaɓa ta kanta ƙara cin abincin da ta ci. "Ba na son cin komai a halin yanzu, ku bar na haka," ta faɗi tare da jefa ƙwayar maganin a bakinta, sannan ta bi ta da ruwa. Abi da Gul suka dubi juna cike da tausayawa halin da Ummi ke ciki. Suna kallo ta koma ta kwanta akan kujera bayan da ta sha maganin, domin ita kaɗai ta san abin da take ji, ko bacci ƙwaƙwara ba ta iyawa. "Barka da zuwa yallaɓai," suka ji ɗaya daga cikin masu aikin ya faɗa. Hakan ta sa Gul da Abi suka dubi juna cike da mamakin wanda ya zo da har ake kiransa da yallaɓai. Da sauri Ummi ta tashi zaune, sannan ta kalli sashen shigowa falon tana faɗin, "Arman, Arman ne ya dawo?" Ta yunƙura za ta tashi, Abi ya riƙe ta. "Gul, je ki duba wanda ya zo." "To Abi," ta amsa, sannan ta miƙe ta nufi hanyar da za ta sada ta da mashigar gidan. Taku huɗu ta yi ta ci birki domin ganin Arman da ya shigo falon. Yana bin su da wani irin kallo da bata ce gashi ba. Abin da ya fi komai bata mamaki shine yanda ya shigo ba tare da glasses ba, kuma yadda yake bin su da kallo ya tabbatar musu da cewa yana iya ganin su ba tare da glasses ɗin ba. "Gul, cire masa takalman nan," cewar Immi, da tun bayan da suka tabbatar da cewar tabbas wannan Arman ne ya dawo, ta nemi jinyar da take ta rasa. Ta dukufa kan ɗanta da alamu suka nuna cewar yanzu shine majinyacin. Gul ta kama kafafun Arman da ke zaune a kan gado. Ya jingina bayansa da fuskar gado. Ta cire canvas ɗin da ke kafafunsa, har da safa. Sannan ta shiga bin kafar tasa da ta kumbura da kallo. "Kai, Aki, wai me ya same ka haka ne?" Ta tambaya ita ma hankalinta a tashe. Immi ta taɓa wuyansa da ke ɗauke da rauni, sannan ta ɗaga rigarsa ta ga raunin da ke cikinsa, ta kuma duba wanda yake hannunsa har guda biyu. "Dube ka, kamar wanda aka yi yaƙin Badar da shi, ba wanda ya tafi yawon shaƙatawa ba. Wai ina gilasis ɗinka ma? Kuma ya aka yi ka warke?" Da kuma faɗa tana tattaɓa shi. Arman ya kalle su cike da so na yadda suke nuna kulawarsu gare shi.
Duk kuwa da ciwon da ya dasa a zukatansu na kunya da ya basu a gaban abokai da 'yan uwa. Ok, sai ka zo, cewar Abi da ya gama waya da dakta domin ya zo har gida ya duba lafiya Arman. Ya sauke wayar sannan ya dawo ɗakin nasa ya zauna kusa da shi. Kafin shi ma ya shiga jero masa nasa tambayoyin da Ummi da Gulke ta jero masa irinsu. Babu tambayar da suka fi masa sama da ya aka idanuwansa suka warke tashi ɗaya. Ummi ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Buƙatar ku in dawo gida cikin aminci. Gani na dawo, sai ku yi farin ciki kawai. Ku aje waɗannan tambayoyin domin bana jin zan iya amsa ko ɗaya a ciki. Ummi ta dungure masa kai, sannan ta riƙe hannunsa. Kai har kana da bakin magana? Kai da ya kamata mu hukunta saboda laifin da ka aikata mana. Da Allah Zahra ki bari, yanzu ba lokacin irin wannan magana ba ne. Lafiyarsa ita ce abin da tafi a halin yanzu, cewar Abi. Kalle shi fa, kamar wanda ya je wata duniya ya dawo. Wai ko ‘yan fashi ne suka tare ku a regen ɗin? Ummi ta kuma tambaya tana ci gaba da duba yadda gaba ɗaya jikinsa ya sauya. Hatta fata jikinsa ta ƙara duhu. Dole dama can shi ba fari ba ne fat. Ga yadda ya tara gashi a kansa. Immi, ya faɗa cike da magiya. Abi ya dubi raunukan da ke jikinsa sannan ya girgiza kansa. Bari na kira doctor na ce ba sai ya zo ba. Kamata ya ce mun kai shi asibiti ma. Cewar Abi yana shirin miƙewa. Amma sai Arman ya sauro riƙo hannunsa. Hakan ya sa Abi ya fasa tashin, ya gyara zamansa yana kallon ɗansa. Ni fa lafiya ta ƙalau Abi. Kawai ina son na baku haƙuri ne game da abubuwan da na riƙa muku a baya. Ku yi haƙuri, musamman ma kai. Mamaki ya sa Abi ya kalli Immi da ita ma kallonsa take baki buɗe. Gaba ɗaya ɗan nasu ya sauya, kamar wanda aka sauya musu shi. Abi ya janye hannunsa daga riƙon da Arman ya masa, sannan ya sa hannunsa ya shafa sumar kansa da ta taru da yawa. Baka min komai ba Arman. Na san cewa ƙuruciya tare da rashin fahimta ne ya sa ka bijire min. Amma ban taɓa ɗaukar hakan a matsayin laifi ba. Cike da so Arman ya rungume mahaifinsa, wani abu da ya daɗe bai shiga tsakaninsa da mahaifinsa ba. Shi kansa Abi ya yi mamakin faruwar haka, ballantana Immi da Gulzar. Na gode Abi, kuma na maka alƙawarin zan zama shugaban majmu'ar Shirkar Alhadi. To ai dama masu iya karin magana sun ce duniya makaranta, duniya mai koyar da darussa kala-kala. Tabbas Arman sun koyo darussan rayuwa wanda ba lalle ma iyayen nasu sun san su ba. To, a haka a haka dai labari ya taho gangara. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.